Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da wannan shiri na Kowane Bakin Wuta, wanda Hausawa suke cewa da nashi hayaƙi, daga nan gidan talabijin na Equity. Assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, wannan shiri shiri ne da ke tattauna kan wasu muhimman batutuwa da ke faruwa a ɓangarori daban-daban, kama daga abin da ya shafi sha'anin mulki, siyasa da makamantansu. Yau ma da yardar Allah mun karɓi baƙuncin sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, Malam Abubakar Bawa Kalgo, kuma Makaman Kalgo. Da shi ne za mu gudanar da wannan shiri na Kowane Bakin Wuta domin mu ji halin da jam'iyyar PDP ta tsinci kanta a jihar Kebbi, da ma wasu batutuwa da suka taso, da ma sauran abubuwa daban-daban da suka shafi sha'anin mulki da kuma ta yadda al'amura a jihar Kebbi. Sunana Muhammad Yazid Umar, kuma Malam Abubakar, muna ma marhabin lale da ka amsa gayyata muka halarci wannan shirin.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. To kamar da kuka ambata muku to a farko, masu sauraron mu, yau mun karɓi baƙuncin ɗan siyasa kuma ɗaya daga cikin jagorori waɗanda suka jima ana damawa da su a fagen siyasa a jihar Kebbi, musamman ma a babbar jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar PDP. Kuma kun ji Malam Abubakar Bawa Kalgo ne wanda yake shine sakatare muke tare da shi. Malam Abubakar, akwai abubuwa da dama da suka taso dangane da abin da suka shafi jam'iyyar ku ta PDP tun lokacin da aka kammala gudanar da babban zaɓe, da ma yadda al'amura suka ci gaba da kai komo tun a matakin kotu da dai sauransu. Gashi ma har a kwanan nan an fito da cewa ita jam'iyyar ta PDP a matakin jihar Kebbi ta rushe gabaki ɗaya majalisar zartaswa ta wannan PDP, dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kebbi. Shin ina tabbaci da kuma haƙiƙanin abin da ya faru har wannan abun ya taso? Gaskiya ne an rushe waɗannan majalisu ko kuma ya abin shi ke?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Yazid, kamar yadda ka tamban cewa an rushe shugabanci na jam'iyyar PDP na duka local government 21. To wannan magana da ko ina ka ji ta, ko ina kuka samu ta, ba maganar gaskiya ba ce, maganar banza ce.
To amma me yasa ka ce hakan kuma ƙarara?
Saboda PDP jihar Kebbi zaɓe aka yi, kuma wannan zaɓen lokaci aka sa. Shekara 4 aka yi sai a sake wani zaɓe. To waɗannan da an ka zaɓa shekara 2 sun kai da 'yan kwanaki. To aka magana an rushe su, ba su cika lokacinsu ba.
Takan yi kila sun aikata wani abu wanda ya saɓa wa ƙa'idodi da sharuɗa na ita jam'iyyar taku ta PDP.
To wannan dai magana ba gaskiya ba ce. In za a rushe, National Headquarters ta PDP ita za ta rubuto mana cewa ta rushe. Ita za ta waɗi ta rushe, ba ta rubuto ba ta waɗi ba. Zai yiwu kila ku can wurin sunsune sunsunen ku kun ka samu wani wanda ka son a yi haka nan ya ce muku an yi. Amma dai officially ba a yi ba kuma ba za a yi ba.
Kila akwai wani rikici na cikin gida wanda ku yanzu hakan ga 'ya'yan jam'iyyar ta PDP kuke ruha-ruha da shi, wanda ba ku son al'ummar jiha su sani, domin ko banza ana ganin cewa kamar duk ƙafafunku sun yi sanyi.
To, rikici babu shi, Alhaji Yazid. An samu cece kuce can baya kamin zaɓe, wanda har wasu ka ganin sun yi anti-party PDP ta faɗi ga gwamna, wanda muna tabbaci ba su suka yi anti-party ta faɗi ba. Sannan shugabancin jam'iyya, ba a taɓa shugabancin jam'iyyar PDP tun da bakin 2015 har bisa yau waɗanda sun ka taka rawar ganin da muka taka ba.
Anya ba ka yi azarbaɓi ba idan ka ce haka?
Ban yi azarbaɓi ba. An yi zaɓe da shugabanni na PDP a 2015, banda ɗan majalisar jiha guda huɗu, komi PDP ba ta samu ba. An yi zaɓe da shugabanni na PDP a 2019, da ɗan majalisar jiha da na tarayya da sanata da gwamna, komi ba ta samu ba. Amma yanzu da aka yi zaɓen ga da muna jagoranci, mun samu sanatoci uku duka. Mun samu reps guda huɗu rabi, mun samu 'yan state assembly guda huɗu. Don haka muna bugu ƙirji mu ce mun farfaɗo da A ran PDP a jihar Kebbi.
Amma wasu, ban kaɓi lumfashinka ba Malam Abubakar, za su ce guguwa ce ta sauyi kila na 'yan jiha shine har yasa kuka samu wannan nasara, kuma har yanzu kuka zo kuna ƙirji kuna cewa ai jagorancin
To ai kai Malam Yazid, in dai abu ya zo wanda kai aka yi shi ga lokacinka, ai Allah ya ci shi ka shi. Ai 2015 an yi guguwa, APC ta ci, kuma 'yan shugabannin APC suna bugun gaba sun kada PDP su suka ci. To don haka mu ma in mun kai wani da wannan damar muna iya faɗin haka.
A ramata kwarkwara na kenan yanzu?
Eh, Allah da ya cishe mu. Magana matsala cikin gida, ni gare ni babu matsala cikin gida, amma akwai wasu gehe waɗanda ka tura yaransu suna rubuce-rubuce social media don a ce akwai matsala cikin jihar Kebbi ta PDP. Amma su masu yin wannan abin da yaran da suka sawa sun san babu matsala. Shugabanci ƙarƙashin Usman Bello Suru, na tabbata kowa ana tahiya da shi gaba ɗaya. Amma wanda an memba na PDP wanda ya te abin da ba daidai ba, har mazaɓa ta yi ta ga da yayin nan ba daidai ba, ta kore shi, ta rubuta takarda ta ce ta kore, ta kai mai, ta kai ma local government, ta kai ma jiha, ta kai ma national. To ai in ya san abin da a kunya, shi ba dan PDP ba ne, don mazaɓa ta kore shi.
Ana ganin cewa kamar an ci moriyar ganga an yi jifa da kore. Wasu suna ganin an haka ɗin wadda ka ce an kore wasu ya tabbata. Sai da suka bayar da tasu kenan gudunmuwa har wannan nasara gare ku ɗin kamar wadda ka ambata ta kau ko kuma ta samu sa'ilin nan ne yanzu kuma har kuke bi ta da kulli, idan na fassara shi kila hakan.
To Umar, tunaninka da ka kalli abu ba haka nan yake ba.
To ya abin shi?
Babu wanda an kawo bita da kulli, kuma babu wanda an ka ci moriyar ganga an ka yadda kore. Akwai waɗanda ka ganin su a jagororin PDP, su suka kawo EXCO ɗin ga su ganin suka yi sun kawo su don duk wanda suka zo su yi musu sai su yi musu. So amma su kuma EXCO ga suna da PDP ga zuciyarsu, ba mutum guda ko biyu ba, ba za su wa mutum guda ko biyu da'a ba. Abinda sun ka shirya ma tsakaninsu da Allah za su tabbatar da PDP ta anshi jihar Kebbi. Bisa ga haka suka yi tsaye zuwa kawo nagartattun 'yan takara, kuma suka yi tsaye aka yi kamfen har Allah ya kaddara haka inda an kai. Waɗancan da nake magana sun sani habbiyan su goro gwamnati ga ta yi. An ba su mukamai cikin gwamnati ga sun ba yaransu da kannansu.
Amma ba zargi ba ne, Malam Abubakar?
Ba zargi ba ne, ina da shi. Ba ni son in haɗi suna, amma dai duk wanda ya ji ga magana ta, wanda ya san abin da PDP take ci, ya san gaskiya ta ABK ga wadi. ABK bai cikin mutanen da za su faɗa ma al'umma ƙarya, ba ni iya wannan. So lokacin da an ka zo wurin harkar takarar gwamna, da 'yan EXCO sun ka zauna sun haga abin da suka buƙata a ci zaɓe na general elections. Don haka sai sun samu ɗan takara mai nagarta wanda ka iya kai su ga cin zaɓe. Bisa ga haka suka yadda ɗan takarar wanda suka ganin sun kawo su, a fahimce ni. Suka ɗauki ɗan takarar da suka tabbaci insha Allah zai kama a ci zaɓe. Su wannan shi abin da ya faru. Su ko bisa ga haka sai suka ga ba a yi musu daidai ba. Don sun so abin da yaran nan, na ga yaran na rubutu suna cewa 'yan kasuwa sun so su yi kasuwanci da party, amma party EXCO sun hana a yi wannan. To sai suka je suka kama ga nasu gani, suka yi zagon ƙasa har Janar Aminu Bande ya faɗi. Ina faɗa maka, cikin waɗanda ganin su yi zagon ƙasa, mutum guda ɗaya da ƙimar da ka iya kawo mutane cikinsu. Sauran ƙari ƙaƙaf ɗinsu wallahi ko runhunoninsu ba su iya ci. Akwai wanda bai da ɗa ko mata ko a cikin Birnin Kebbi. Akwai cikinsu waɗanda bai da ɗa ko mata ko bai da cikin Birnin Kebbi. Akwai guda cikinsu wanda bai taɓa cin kurun gida ne ba cikin PDP. So irin waɗannan mutane suna ganin sai sun sa mun yi abin da ba daidai ba. Mu ko muka ce wallahi ba za mu yi ba, da mu da duk jagororinmu. Su wannan shi na an matsalar da akwai. An sa yaran su suna ta rubuce-rubuce, akwai problem cikin PDP, akwai kaza, akwai kaza. Wato ya Malam Yazid, ina mamakin yadda kai ka san tsakaninka da Allah abin gaba da gaskiya kake ne ba, kuma ka ce ka riƙe Abuja ka nuna kai kana nan. Wannan zaluncin ya yi muna yawa.
Bari har yanzu mu sake tattauna abin da ya shafi matsalar cikin gida ta jam'iyyar PDP. Yanzu da irin wannan baraka ta fara kunnu kai, kuma ga su ko yanzu akwai sauran shekara ɗaya da ma ɗoriya kamin a sake naɗa wasu shugabanni. Anya kana ganin wannan zai haifar ma jam'iyyar PDP ɗa mai ido, har ma a yunƙurin da take da shi na ganin cewa nan zuwa gaba zaɓe mai zuwa ta sake kafa gwamnatin jiha?
To, ka fahimta. Ni fa abin da nika so a gane, babu magana akwai matsala cikin PDP, ba ta da matsala, babu baraka.
Amma ai bayananka da suka gabata kamar suna nuna da cewa akwai wasu gefe kenan.
Gabanin zaɓe kenan. An yi wannan gabanin zaɓe. Amma tun bakin lokacin da an ka shiga zaɓe, an kai homa ruwan shiga zaɓe. Ai mun ci sanatocinmu, mun ci reps ɗinmu huɗu. Me an matsala ciki? Babu matsala. Shugabanci ƙarƙashin Usman Bello Suru babu matsala. Kamar yadda na faɗa maka, akwai masu ungulu da kan zabo. Su ce su 'yan PDP na, amma suna can suna hukku baraja APC. Har suna neman a ba su mukami. Har sun ma an ba su manyan su an ba su mukamai. Ƙananan annan na yawo da ƙoƙon barar su suna nuna a ba su mukamai yadda za su iya kashe PDP ta ina.
To, Allah ya kyauta.
To, amin.
Masu sauraron mu, shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki ne kuke kallo daga nan gidan talabijin na Equity TV a jihar Kebbi. Kuma kun ji muna tare ne da sakatare na jiha na jam'iyyar PDP, wato Malam Abubakar Bawa Kalgo, inda muke tattaunawa kan abubuwa daban-daban da suka shafi jam'iyyar ta PDP. Malam Abubakar, kamin mu ɗan je mu sarara kuma mu sake shiga homaruwa kamar da ka ambata da jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu suka shiga a zaɓen da ya gabata. Gashi jam'iyyar ku ta samu nasara a zaɓen da ya gabata, yanzu watanni 6 zuwa 7 kenan kuke da 'yan majalisar dattawa guda uku da kuma na tarayya guda huɗu, da ma matakin jiha ma kun samu wasu 'yan majalisa. Amma da yawa wasu suna ganin cewa anya kuwa ba su yi zaɓen tumun dare ba, saboda an ji shu yanzu watanni 6 zuwa 7 ba a ji wani haɓɓasa ko wani ƙoƙari da 'yan jam'iyyar ku ta PDP da aka zaɓa musamman a matakin tarayya sun dawo gida sun yi ba.
To, yanzu tambayar ka ita 'yan jarida ka yi min shekaran jiya da shekaran jiya banda jiya. Ga ka ka sake irinta. Magana ta gaskiya, ba a taɓa samun sanatoci Kebbi waɗanda sun kai abin da waɗanda sanatocin namu suka yi ba.
Anya Malam Abubakar, babu Cikin maganar ka.
Ba azarbaɓi ne nake yi ba. Yanzu bari in fara ma da Mallamawan Kebbi, wanda ya ci sanata 2023 ƙarƙashin PDP. Can mutanen yanki ne abin da suka ce mai kayan gwamnati aiki. In za ka je ka bincika hanyoyin da mai girma Sanata Yahaya Abdullahi ya yi Mallamawan Kebbi, gwamnati ba ta yi su ba a Kebbi ta Arewa.
Ba ka ganin wannan birbishin na gwamnatin APC ne? Tunda ai kada ka manta fa APC, a ƙarƙashin jam'iyyar APC fa aka zaɓe shi.
A yanzu wanga Ina magana yanzu waɗanda abin da ya ci gaba da yi na nake ma yanzu.
Karon farko ai.
Ai ka ji na ce ma bakin zaɓe ne 2003, ko baka ji ba? Ai haka nace. Bakin 2023 zaɓen shi na nake magana.
Sauran aiki ne na jam'iyyar APC ya
Ko shi na da ya ci gaba da shi yana ɗan PDP. Sannan ya raba takin zamani wanda ya ba kowa ɗan APC da PDP. Ya raba abinci wanda ya ba kowa ɗan APC da PDP.
Gwamnati ma ƙarƙashin jam'iyyar APC ma ta yi duk waɗannan abubuwan da ka ambata.
Ta ba 'yan APC gwamnati. Ina gaya maka ta ba 'yan APC. Sannan mu ƙare da reps ɗinmu da sanatocinmu, zan baka su daki-daki. Sani Yakubu Noma, gobe sati guda, ba da wani daɗewa ba, gobe Asabar sati guda. Ya aurar da marayu mata guda 100. Kowace ya mata kayan ɗaki da gado da kujeri, ya ba ta injimin niƙa wanda za ta tsayo ga ƙahonta a gidan mijinta. Sannan ya ba da ɗan abu kaɗan wanda za su riƙa jari. Ya zo ya raba ma mutanen da sun ka kama mai siyasa motoci. Ya raba mashushuka ga mutanen da sun ka yi tsaye suka kama mai siyasa. Ya zo ya raba injimummuka na ban ruwa, water pump, guda 500. Ya raba injimummuka na taliya guda 600.
Waɗannan tabbas kowa ya san cikin jihar ga sani haka.
Amma ga 'ya'yan jam'iyyar PDP kawai ko?
A yanzu in aka ce an aurar da yarinya 100, kai kana tsammanin yan PDP na zalla?
Wai magana su injimukan da ya yi rabu sai da ya
Ba na ba PDP ɗaya ba, ba PDP ɗaya ba. Saboda in za ka ba da abu ga fatin da ba naka ba, shugabannin fatin nan su haka bai ka ba su. Kowace local government Argungu da Augi ya nemi shugabannin fati ya ba su.
Na PDP kenan.
Su je su raba mutane Na kowa su je su ba mutane su. Sannan mu dawo nan Kebbi Central. Aliero ya raba keke napep ga matasanmu, ya raba injimummukan ban ruwa ga jama'a, ya raba mashushuka ga matasa.
Shin shekarun da suka gabata ko ne
Yanzu wanga dawowa gada sun kai 2023, dawowa ga 2023 ta nake maka magana.
Amma duk ana ganin cewa can dore ana yayatawa a ga cewa i gashi a ƙasa, amma kila a rubuci ne kamar kuka raba takardu na wasu da kuka san cewa magoya bayan ku ne, ko su kuka sun su mori waɗannan abubuwan, su ne kuka rubuta.
Malam yanzu ina son ka fahimce
Ba ku hito ra'a kamar bainal nasu kamar kuka
mu PDP, mu PDP sai an yi abu ƙasa sannan muka wani an yi shi. Ba mu farfaganda. Wanga abu da ka ji na haɗa maka, ai da ana cewa PDP ba su yi komai ba su yi komai ba, ban taɓa hitowa cikin gidan kawai labarai na haɗu ga abin da aka yi ba, don ba a yi ba ga lokacin. Amma wanga ina gaya maka an yi na shi sani kawai. Ibrahim Bello Muhammad, wanda abbon za Kalgo Birnin Kebbi, ya raba palliative wata 2 da sun kauce. Ya ɗauki yara ma'aikata, ya ɗauki yara ya tura wurin aiki, wasu ma sun fara graduating. Akwai yara da ya tura wurin NDLEA sun kai su bakwai, akwai waɗanda aka tura yanzu haka suna can suna training a road safety da sauran abubuwan da nake da tabbacin Ibrahim ya yi. Ya yi borehole guda uku, Kalgo a garin Dangoma, Bunza a garin Tunga Danufi, Birnin Kebbi a to na manci sunan garin, Ƙauren Makera. Ya yi waɗanga. Ya gyara masallatayya guda uku, yana da tabbaci. Ya ba da tashi gudunmuwa wurin gina masallacin Juma'a wanda aka buɗa yau. Sannan in aka an yi harkar maulidi, Ibrahim ya ba da nashi gudunmuwa mai yawa. So mu koma ga ɗan jami'a. Ɗan jami'a ya ƙaddamar da tituna cikin garin Jega da ƙauyukan Jega. Ya raba takin zamani ga manoma, ya raba iri ga manoma, ya raba abinci ga al'umma. Sai mu tsallaka wurin Mai Doki, don can sanata ɗaya gari. Magana gari da kai yanzu, da bakin ran Talata zuwa yau, ana nan cikin 'yan gudun hijirar da
Ita ma gwamnati ƙarƙashin jam'iyyar APC tana bugun ƙirji na cewa fa yanzu sai ta ga abin da ya na ganin cewa ire-iren ku 'yan adawa ta kama. Ka kuga ta kama hanya na yin hakan?
Bata kama hanya Bata kama ba, Malam Yazidu.
Anya, Malam. Me yasa ka ce
Reps ɗinsu guda huɗu da akwai, ni har yau yi musu adalci, za su fara ban sani ba, amma dai har yau ban ji abin da ɗan reps nan guda huɗu ko su. Magana ta gaskiya. Kila sai na in yi adalci, don ko kana adawa ka yi adalci. Na Arewa Dandi, na san kwanaki an aiko abin street solar light ɗin nan wanda aka haɗo da na Ibrahim, sai aka aje nan, bayan an an ɗauka an wuce da su can. An sa ba a sa ba ban sani ba.
Ai ko na Bagudo Suru shi ma ya iya ƙoƙari ne.
Sai mu dawo. To gaskiya ban ji ba. Allah ya sani ban ji ba. In yayi dai to Allah ya saka mai da alheri, amma dai ban ji yayi ba ne. So
Ɗungurungum ai ita gwamnatin jiha.
sai mu zo ga maganar gwamnati ta jiha. Yazid, ana ta cewa gwamnati ta ɗauko ayyukan raya karkara, ta ɗauko ayyukan kaza. Yazid, shin ban da hanyar gada an ka ɗauko da Gwadon Gwaji ko da Ambursa an ka ce za a zo Haliru Audu da ita, akwai wani abin da gwamnati ka ta ɗauko na raya al'umma? Ban san shi ba. An yi maganar gyaran Federal Secretariat, an ce an yi ta irin ta zamani, an hidda kuɗi kamar yadda muka ji biliyan 10, an fara aiki, an bari. Ni na ce na gani komi an ɗauke.
Kamar kaka.
Babu, yanzu babu aikin da ake ana yi can ga secretariat ɗin, an fara aiki amma an bari, an kwashe duk abin da a wurin nan. Me an manuwa ba mu sani ba.
To amma wannan magana ta kama kwanan nan ne ka zo ka ga an kwashe?
Ko sati ko kwana 5 ɗin da na ga an kwashe.
Kasan yanzu ana ganin kamar kila hutun ƙarshen shekara ya zo.
Alhamdulillah, in hutu na Yazidu, ai akwai irin kaɗan jarida da ya ce min ko dai hutu suka tance, to Allah ya sa hutu sun ka tai su dawo. Amma za ana hutu a kwashi duk kaya a tafi hutu, har lebarori, har motocin da akwai da sauran kayan aiki duk a kwashi a tai da su hutu. Allah ya sa hutu na a ce a dawo.
To ga ai ayyuka su ma na cikin babban birnin jiha da za a zamanantar da tituna su ma na cikin babban birnin jiha. Kuma kaga ana iya cewa abubuwan sun fi harami duk da su ma ba gani da.
A'a, ai ka ji ce maka banda hanyar da an ka ɗauko da wuri da ɗan bursa an ka ce za ta zo Haliru Audu, banda ita mina na ake ana ita ɗin ma ka ga wanda aka yanta, sannan ka ji kono an kai su a ita.
A ingantawa ne, ana son a aiki da kibari.
In ma aiki da kibari za a yi a kwatanta. Yazidu, hanyar da miliyan 900 an kai ta, shekara 8 ta koma biliyan 9. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ai wadda an ka ƙare mun gani bakin inda aka ƙare. In ka da bakin gidan Sara zuwa Ambursa an ƙare hanyar nan. Mina na an kawo hanyar nan wanda an ka inganta ta. An dai kaɓe wannan abun na tsakiya, an mace, an sa street light na sola mara inganci ƙarami.
Kun ji muna tare ne da Malam Abubakar Bawa Kalgo, sakatare na jiha na jam'iyyar PDP, kuma kun ji da.
Yazid, na kalli wannan magana taka ta huska biyu. Ka bayyana ce ma akwai waɗanda a jagororin PDP can da waɗanda suna ka jagorantar ta, ai da bakin nan sun buɗe ƙawa, sun buɗe ƙawa ta arena PDP. Dan nan sun buɗe ƙawa ta arena PDP. Na kalli renin da aka wa PDP ta nan, amma ta shugabanci na fati ai babu wanda ya sai renin mu. Saboda APC ta san ko da suwa na ta jayayya. Zaɓen local government wanda an kai tun lokacin Atiku ba, ai ba a taɓa lokacin da fatin adawa ya jajirce ya ba gwamnati wahala irin wannan lokacin, sai da ta kai an yi sanarwar PDP ta tura da yawa, amma kiri-kiri aka kai lokacin gaba ɗaya shaida cewa Umar Tafi da mataimakin shugaban ƙasa, wai mataimakin gwamna bai ƙare sotan abu. An yi zaɓe Kebbi, aka kai Sa'idu Ɗakin Gari kotu, da kotu ɗaya da ta biyu duk ta jaddada zaɓe ne, amma da aka je Supreme Court an roshe zaɓen shi, an ka ce a dawo a sake, don sannan matsalar zaɓe ta ba matsalar ɗan takara ba. Ga lokacin da Sa'idu bai da takardun ƙwarai, ko da akwai abin da ya shafi Sa'idu Ɗakin Gari, Sa'idu na zama Ɗakin Gari, da an shi zaɓe za a ba gari ga sannan, amma tun da bai shahe shi ba, zaɓe abin ya shahe sa aka rushe. Sannan kada mutanen mu su kace magana an te kotu ɗaya ta biyu ba a yi ba. Adams Oshiomhole ya yi takarar gona ya faɗi 2007, ya ce tribunal, ya ce court appeal, sai Supreme Court ta ba shi gona. An samu Rotimi Amaechi ya je tribunal, ya je court appeal, sai Supreme Court ta ba shi gona. In dai abubuwan da aka gare ka sun saba ma doka da constitution ɗin ƙasa, tsarin mulki na ƙasa, wallahi Supreme Court ba za ta
Kamar ba su saba ba dai ko sun saba?
In sun saba, laihin da kai ya saba, in ya saba ma constitution ɗin ƙasa, wallahi Supreme Court ba ta wasa da constitution ɗin ƙasa. Kamar malami na mai tafsiri bai wasa da alif bai barinta, amma wanda tarjama yake yi akwai wanda zai bari. Da kotu ta farko da ta biyu kamar tarjama ta suka yi, don a je Supreme Court a yi tafsiri a dalla dalla, za ka ga abin da za a yi.
Tuma da masu sauraron mu, anan ya dace mu ja ragamar gabatar da wannan shiri namu na kowane bakin wuta, wanda Hausawa suke cewa da na shi hayaki, inda yau kuka ji mu da sakatare na jam'iyyar PDP na jiha, wato Malam Abubakar Bawa Kalgo, inda kuka ji hayakin da ya tashi, kuma da fatar za ku tarbe mu a wani jiko da wani bakon na daban. Sunana Muhammad Yazid Umar da na jagoranci gabatar da shirin.